الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Sanda a cikin garin Yola. Mun yi babban kamu bakon malami Dr. Mansur Isa Yelwa daga garin Bauchi, wanda ya zo wani program ne sai ya dace kuma dama muna karatu a yau ranar Laraba na Riyadu Salihin. Kasancewa muna tare da shi, insha Allah za mu dakatar da karatunmu, zai yi mana nasiha na daidai lokacin da muke karatu insha Allah. Muna fatan za a saurara, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran. Ban gabatar da shi wani bayani ba saboda kasancewan sananne ne, duk wanda yake duba Sunna TV, Africa TV, social media ya san Dr. Mansur Isa Yelwa. Insha Allah ba sai na dogon bayani a kansa ba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, ɗaliban ilimi da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, majalisun min majalisil ilm wa baitun min buyutillah, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina amfani da wannan dama wajen isar da godiyata ta musamman da kuma girmamawa babban malaminmu Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Al-Mukhtar, saboda asali na zo garin Yola saboda gudanar da wani program ne na wani workshop, amma ya haɗa da kaiwa ta ziyara masallatai da wuraren karatu. Na zaɓi yau na musamman akan ba zan je ko ina ba domin in zo ne wannan majalisi mai albarka inda malam yake karantar da karatun hadisi na Riyadu Salihin. To gaskiya har na zo ni akan na ɗauka za a yi karatu ne, ni ma in zauna in ji karatu. To amma kuma shi malam sai ya ce ya sadaukar da wannan karatun na yau saboda mu yi amfani da lokacin wajen yi wa juna nasiha. Na jima ba mu samu damar da ku yanzu kuke samu ba. Na sha gaya muku a nan garin Yola yadda kuke zama kuke karatun nan, haka Allah ya albarkace mu da lokutan Sheikh Abubakar Mukhtar a lokacin da muke karatu a Madina, muke zama a wurinsa muna karatu na ilimummuka daban-daban. Na daɗe ban samu wannan damar ba, shi yasa na zo da niyyar a yi karatun ina zaune, amma shi kuma ya ɗora min wannan nauyin. Ba zan iya musu ba, dole sai dai in amsa. Yana daga cikin abu mai kyau na ladabin ilimi a wurin malamai duka shine tawazu'u da ƙasƙantar da kai. Wannan yana cikin abubuwan da muka koya a wurin malamanmu, kuma mun gode wa Allah, malamanmu na kusa-kusa mu ma muka ga suna ɗabbaƙa haka kuma suna ɗora mu a kai. Zamanmu a Madina, inda nan ne lokacin da muka fi ɗauka daga cikin rayuwarmu wajen zama zamani na zinari wajen neman ilimi, mun koyi waɗansu laduba masu yawa. Da mu tare da shi Sheikh Abubakar da sauran irinsu, dukkanmu muna ɗunguma mu je wajen waɗansu malaman mu zauna a majalisinsu mu ji karatu. Sheikh Muhammadul Mukhtar Ibn Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti yana daga cikinsu. Sheikh Abdul Muhsin Ibn al-Abbad al-Badr yana daga cikinsu, da waɗansu daga cikin malamai da dama na waje, daga kuma malamanmu na Najeriya. Sheikh Dr. Abu Abdulrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikh Dr. Abu Abdul Wahab Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu yana daga cikin waɗannan, da kuma waɗansu daga cikinsu cikin malamanmu na nan Najeriya. Dukanmu muna da daraku da duka muke tafiya tare da shi Malam Abubakar da waɗansu, mu je mu yi karatu a wurinsu. In muka dawo, su suna matsayin almajiran waɗancan da na faɗa. Mu kuma da mu da shi duka muna matsayin almajiran, da mu da su duka muna matsayin almajiran waɗancan malaman da na faɗa, a matsayinsu na malamai a jami'ar da dukkanmu muka yi. Sannan da mu da shi duka muna matsayin almajirai a wurin su Malam Muhammadu Sani da su Malam Abubakar Muhammadu Sani. Sannan mu kuma muna matsayin almajirai a wurinsa, hawa bayan hawa. Shi yasa koyaushe lokutan akan neman ilimi ne da ƙoƙarin kai ma ka koyar da na ƙasa da kai. Da wannan ne Allah ya sa muka samu ɗan abin da muka samu, mu muna godiya ga Allah da ɗan abin da muke yi. Ko da ya kasa, muna fata Allah ya karɓa mana ya sa albarka a ciki. To tunda majalisi ne na ilimi, nasihar da zan yi mana ita ce ɗaya daga cikin ginshiƙai na albarkar ilimi shine ikhlasi. Ɗaya daga cikin ginshiƙai na ilimi ya amfane ka kuma kai ma ka amfanar da wani shine ka neme shi saboda Allah, ka karantar da shi saboda Allah, kuma ka yi aiki da shi saboda Allah. Duk abin da yake da alaƙa da ilimi, abin da zai sa ya yi albarka tun daga farkonsa wajen nema zuwa tsakiyarsa wajen karantarwa zuwa gayarsa wajen yin aiki da shi, ya zama saboda Allah mutum zai yi. Kuma haƙiƙa a cikin rayuwa muna ganin bambanci matuƙa tsakanin waɗanda aka ga alamun ikhlasi a neman iliminsu, albarkar da Allah ya wa ilimin, da waɗanda ba a ga alamun ikhlasi ba, yadda daga baya ilimin ya zo ko da gashi akwai, amma bai yi albarka ya amfanar ba. Amfanarwar da ilimi ke da shi ba shi ne kaɗai samun mabiya ba. Samun mabiya kan kowa ma zai samu, ba dole sai mai nagarta ba. Shi yasa duk duniya ba wanda ya fi shaiɗan mabiya. Don haka ba nagarta kaɗai take kawo mabiya ba. Ba a gane albarkar ilimin mutum wai saboda yana da yawan waɗanda suke sauraronsa. A'a, ana gane albarkar ilimi ne ta hanyar tasirin da ya a kanka da tasirin da yake yi akan waɗanda suke sauraronka. A ga alamun canjin alkhairi a rayuwanka gwargwadon abin da ka sani. Wannan shine ke nuna alamar albarkar iliminka. A ga tasirin iliminka a ayyukanka, sannan a ga tasirin iliminka ya yaɗu a cikin almajiranka. Wannan shi ke nuna alamar albarkar ilimi. To kuma yana da tushe. Idan tun farko akan hanyar Allah aka yi, to sai ya wanzu, ya ɗore. Idan tun farko ba a hanyar Allah aka yi ba, to duk abin da aka so a samu na duniya ana iya samu, na daga dukiya, ko suna, ko daraja.
Ko kuma wato duk wani abu na amfani da ɗan adam zai iya cin moriyarsa a nan duniya. Amma ba dole ba ne kuma ya yi albarka ko ga shi ko ga wani ma. Shi yasa muke da buƙatar mu riƙa yi wa juna nasiha a matsayinmu na almajirai ko a matsayinmu na masu karantarwa, akan mu riƙa sanya Allah da neman yardarsa kaɗai a cikin harkokinmu na neman ilimi. Shi neman ilimi ibada ne, kamar yadda za ka yi sauran ayyuka na ibada a baka lada, haka idan kana neman ilimi ake rubuta maka lada tun kafin ka yi aiki da ilimin. Shi yasa kuma dukkan ibadar da babu ilimi a cikinta ita da kanta ba za ta zama ta inganta ba. Shi yasa shi ilimin yana zaman kansa a matsayin ibada, aiki da shi kuma yana zaman kansa a matsayin ibada. Shi yasa malamai suka ce, kamar da Ibnu Kathir yake faɗa a cikin tafsirin Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yake cewa ana iya samun mutum ya nemi ilimin ya same shi, ya zama ya samu ladansa ko da bai yi aiki da shi ba. Sannan in yayi aikin da shi, shi kuma shi ma wani ladan ne daban. Idan mutum ya yi aiki da shi amma bai karantar ba, to shi kuma yana da laifinsa na rashin karantarwa ko da yana da ladar ya yi aiki da shi. Idan kuma mutum bai yi aikin da shi ba kuma bai karantar ba, to wannan sai zama ya tara laifi guda biyu a kansa. Amma inda zai karantar ko da bai yi aiki da shi ba, to sai zama laifi ɗaya ne a kansa. Wannan ya nuna neman ilimin da karantar da shi ibada ce, sannan yin aiki da abin da ka karanta ko ka karantar shi ma ibada ce mai zaman kanta. To kasancewarsa ibada ce, kowace ibada kuma Allah baya karɓa sai abin da aka yi saboda shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce umarnin da yi wa mutane shine a bauta wa Allah tare da tsarkake bauta saboda Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Tun kafin Allah ya faɗi ibadoji waɗanda suke cikin ma'anar liya'budullah, sai da ya faɗi ikhlasi a cikin ibadar shine ginshiki, kafin ya faɗi nau'uka na ibadar wa yuqimus sala wa yu'tuz zaka. Sai ce in aka samu wannan shine ya cika a matsayin addini, wa zalika dinul qayyima. Idan aka rasa mukhlisina lahuddin, ba a samu dinul qayyima ba. Idan aka rasa, ko da an samu ikhlasi, in ba a samu aikin ba kuma da ikhlasin, to ba a samu dinul qayyima ba. Sai an samu ibadatullahi ma'al ikhlas, sannan kuma wato ma'al amal bil ibada, kafin sai ya zama an samu cikakken addini. Haka ikhlasi ginshiki ne a cikin kowace ibada, don haka ginshiki ne akan harkar ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wata sura da wannan umarni na ikhlasi, ita ce suratu Zumar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun saukar maka da littafi ne da gaskiya, don haka ka bauta wa Allah kana mai tsarkake bauta zuwa gare shi. Saukar da littafi ai ginshiki kenan na neman ilimi, saboda a cikin littafin ake koyon ilimi. To sai Allah ya ce ka bauta wa Allah kana mai tsarkake bauta zuwa gare shi, kana yin aiki da abin da ke cikin littafin da aka saukar maka, amma tare da ikhlasi. Shi yasa ilimi da aiki Tare suke tafiya, kamar yadda waccan ayar ta nuna mana, nan ne in an samu gishirin ikhlasi ya shiga cikinsu, sai a samu dinul qayyima. Shi yasa Allah ya ce, ala lillahi dinul khalis. Addini tsarkakakke ga Allah yake. Addinin da ba tsarkakakke ba kuma kaga ba na Allah ba ne kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci muminai da cewa dukkan abin da za su yi, su yi shi suna masu neman yardar Allah a kai, saboda Allah ya ba su lada. Amma idan mutum ya aikata wani abu da ake ƙudurtawa na daga ayyukan zuciya, ko da ake furtawa na daga ayyukan harshe, ko da ake aikatawa na daga ayyuka na gaba, amma ya yi ne da neman wani kaso da zai samu na ɗaukaka ko daraja ko matsayi ko yabo a wurin wani, to Allah ya nuna mana cewa shi baya son nasa kason, ya bar wa wancan ɗin. Ya ce, ana aghna shuraka yani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Yace ni na wadatu, bana buƙatar a sa mu raba da wani. Duk abin da wani bawa ya aikata sai ya haɗa ni da wani akan mu raba, ni na bar masa ya ɗauka ya kai wa wancan ɗin. Saboda Allah ya wadatu, baya buƙatar sai an haɗa shi da wani su raba. Lokacin da Allah ya halicce ka, bai haɗu da kowa ba, bai yi tarayya da kowa ba. Lokacin da Allah ya halicce ka ma, da kai da wani duka ba ku san yana halittar ba. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Haka kuma lokacin da Allah ya baka abubuwan da da su kake neman ilimi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Ba ku san komai ba, Allah ya fitar da ku daga cikunan iyayenku, sai ba ku damar da za ku san wani abu. Don haka waja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida, ya ba ku ji da da shi kuke jin karatu, ya ba ku gani da da shi kuke gani ku karanta, ya ba ku zukata da da su kuke ganewa ku haddace. Duk tools ɗin da ɗan adam ke nema na ilimi Allah ya bashi. Kuma ja'ala, Allah shi kaɗai ya maka wannan. Ta yaya kuma ka yi ilimin za ka haɗa wani da shi a cikin aiki da ilimin ko a cikin nemansa? Kaga dole Allah ya ce ya bar maka. Tunda lokacin da ya tashi baka bai sa wani ya taya shi ba, ta yaya kai kuma lokacin da ka zo masa aiki da su za ka haɗa shi da wani? Shi yasa ya ce taraktuhu wa shirka, sai in bar masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana neman ilimin addini yana iya amfanar da wanda ya yi shi ne kaɗai idan ya yi saboda Allah. Amma duk wanda ya nemi ilimin addini saboda wani abu daban ba neman yardar Allah ba, ko menene na daga cikin amfani da romon duniya, to wannan yana da haɗarin cewa Allah zai iya ƙona shi tare da ilimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Sunan, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyanala bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Duk wanda ya koyi wani ilimi, ba komai yasa ya koya ba sai don saboda ya samu wani matsayi da ake samu a duniya. Wannan matsayin na daga dukiya ne yake so ya samu ya tara, ko daga mulki ne yake so ya samu ɗaukaka a siyasance, ko daga shahara ne yake so ya samu ɗaukaka da yin suna da popularity, ko wata ce yake so a ce ya yi farin jini a wurinta, sai zama mai ilimi don ya samu ya yi farin jini a wurinta ko wurinsu. Wani abu dai daga cikin abin da a duniya ake iya takara a kansa. La ya ta'allamuhu illa liyanala bihi aradan min ad-dunya. Wani abu daga cikin kason duniya Ya nema ilimi saboda shi, lam yajid arfal jannati yawmal qiyama, ko kamshin aljanna ba zai ji ba a ranar kiyama. Wannan fa wanda ya nema ba don Allah ba, to wanda ya karantar ba don Allah ba shi kuma fa. Wanda ya nema ba don Allah ba, wannan mafsadarsa kasira ce, ta tsaya a karan kansa kadai. Shi ya nema ba don Allah ba, don yana neman ɗaukaka. Sai aka gan shi a wurin harkar ilimi, amma an gan shi ne saboda su wane ma su gan shi, su ba shi abin da suke ba wa mai neman ilimi. To ina ga wanda shi kuma sai ya karantar. Wannan ya tsaya fa akan man ta'allama ilman ne, bai kai ga man allama ilman ba. To wanda yake karantarwa shi kuma ba don Allah ba, shi kuma ɓarnarsa ba za ta tsaya akan karan kansa shi kaɗansa ba fa, za ta zama ɓarna ce ga dukkan wanda ya karantar. Saboda galibin mutumin da yake karantarwa saboda wani abu na duniya, sai wannan abun nasa ya yi naso akan almajiransa. Idan duniya yake so, sai ya yi amfani da almajiran wajen neman duniyar. Idan wata ɗaukaka yake so, sai ya yi amfani da hoton ɗaliban nasa don ya samu abin da yake so. Jumhur ɗin da yake da su, sai ya yi amfani da su domin ya zama su ne jarinsa wajen neman abin da yake so. To kaga illar da wannan zai yi a duniya wa addini ya fi yawa sama da wanda ya nemi ilimi ne kaɗai ba don Allah ba. To wancan ma an ce ba zai ji ƙamshin aljanna ba. Yana daga ciki mutumin da zai nemi ilimi saboda ya sanu shi ma a ce masa malam. Ga suwa ne da suwa ne da suwa ne, shi ma ya kamata ya fito a cikin suwa ne. Wani da ɗan abin da ya sani, ya jira lokacin da Allah zai sa ya kai matsayin wane, sai ya tsallaka ya bi ta bayan gida, ba saboda yana gibɗa ma wane yana amfanar da al'umma ba ne, saboda ya ga wane ya samu ɗaukaka. Saboda ya ga wane ya samu wata ɗaukaka, shi ma yana son kwatankwacin irin wannan ɗaukaka. Ta yadda in yayi magana a kan mumbari shi ma za a saurare shi, in yayi magana a kafafen watsa labarai za a ambace shi, idan yayi wani abu za a yi yawo da shi a social media, shi ma yana son haka. Manufar kenan. Ta yadda in ya ga an yaɗa wane yana jin haushi ya shi ba a yaɗa shi ba, in ya ga an yi hira da wane yana jin haushi ya shi ba a yi da shi ba. To sai ya fara kame-kamen abin da zai sa ya yi irin na wane, amma saboda ya samu abin da wane ya samu ne na duniya. To wannan ya faɗa a cikin haɗarin abin da ke cikin wannan hadisi. Ba a amfani da addini don neman duniya, ana amfani da addini ne don neman lahira. Duk wanda ya yi amfani da addini saboda neman duniyarsa kaɗai, to wannan yana da haɗari wa addinin, kuma yana da haɗari wa ma'abota addinin. Ya tabbata a cikin hadisi, shi ma yana cikin sunan, hadisi ne hasan, in ji Malam Albani a cikin Sahihul Jami'is Sagir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ibani ja'ian ursila fi ghanam bi afsada laha min hirsil mar'i ala aljahi wa sharafi ala almali wa sharafi lidini. Yace a saki kuraye guda biyu a cikin garke na tumaki ko awakai, kurayen nan masu tsananin yunwa su yi barna a cikin wannan garke. Wannan barna ba za ta kai barnar mai neman ɗaukaka da sunan addini ko mai neman kuɗi da sunan addini. Barnar da yake yi wa addini ta fi barnar da kura ke yi a cikin dabbobi. To kaga saboda shi wannan mafsadarsa ba kasira ba ce, Muta'addiya ce. Yana neman addini ba don saboda samun lahira ba, yana neman ƙarin shiga cikin harkar addini ne saboda ya zamo masa tsani wajen samun wata manufarsa a duniya. To wannan zai yi illa wa addini kuma zai yi illa wa mabiyansa sama da illar da kura take yi idan ta faɗa cikin garken awakai. Sannan yana daga cikin abin da ke nuna rushewar ikhlasi a wurin mutum shine ya zama shi neman iliminsa saboda ya takara da su malam wani ne, ko kuma neman iliminsa saboda ya yi jayayya ne a cikin mutane, ya fito fili, bakinsa ya zama baki ne mai kaifi da in ana magana zai rikitar da kowa, kowa sai ya yi shiru. Manufarsa kenan. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwa masu haɗari a cikin harkar ilimi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar a kai. Shi ma hadisi ne na Abu Huraira, Sunanu Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allama al-ilma liyubahi bihi al-ulama wa yumariya bihi sufaha. Duk wanda ya nemi ilimi saboda ya yi takara da sauran malamai, ya yi tutiya da iliminsa, ya nuna ƙwanji, ya bugi ƙwanji tsakaninsa da malamai na garinsu ko na zamaninsu, sannan kuma don ya riƙa jayayya da wawaye saboda ya sa sauran waɗansu wawayen su kuma ya burge su, saboda in ba wawa ba, ba wanda zai ya yi jayayya da shi ne. Malaman da ya nemi ya takara da su za su bar shi ya je ya ta yi, amma wawa zai ce zai amsa masa. To shi yasa ya zama wancan ɗin duk wanda ya tanka masa ya zama wawa irinsa. To in yayi irin wannan kuma zai wautar da zukata da ƙwaƙwalen waɗanda ke saurarensa. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne a ranar kiyama. Ya ce adkhalahu Allahu nar, a wata riwaya adkhalahu Allahu jahannam, Allah sai ya shigar da shi wutar jahannama. Manufarsa ita ce ya nuna wa malamai shi ma malam ne. Manufarsa ita ce ya nuna wa jahilai shi ba jahili ba ne. To a cikin harka ta ilimi, don Allah ‘yan uwana ɗalibai, tun daga lokacin da muka ɗauki littafi muka zo muka tsuguna a gaban malami mu saurari karatu, don Allah mu sa tun daga wannan lokacin manufarmu ita ce Allah kawai. Kar ka rinka zuwa majalisin ilimi saboda su wane suna zuwa kai ma a ce kana zuwa. Ka yi aniya, ka gyara niyyarka ya zama ka je ne don ka gane addini saboda Allah. In ba haka ba, za ku cika a masallaci, amma malamin zai yi ta karatun ba wanda zai aiki da shi, saboda ba sun zo dama saboda Allah don su yi aiki da shi ba ne. Su ma sun zo ne don a ce ana yayin wane ana zuwa. Duk malamin da yake karantarwa kuwa na Allah, ba bukatarsa ita ce ana yayinsa ba, kuma bukatarsa ita ce a san cewa shi yayi ba. Yanzu muke zance da malam ba don ganin gabansa ba. Nake ce mishi na ga ya ɗan makara, sai ce ai ya makara ne saboda daidai zai fito sai ga wani ya zo gidansa ya zo karɓar musulunci. Sai na ce to malam ya baka zo da shi ba nan, ai a gaban mutane ya kamata. Sai faɗi kalmar da ta burge ni wanda shi ya sa ma na ce bari in yi magana akan wannan abu. Yace saboda shi ai ba bukatarsa ba ne, in ya zo yana nunawa zai sa kaza kaza kaza. Wannan ita ce alama da za ka yi kyakkyawan shaida wa mutum cewa manufarsa ita ce ya yi abin da in an zo an same shi a nan, shi kenan fa biha wa ni'mat. Amma ya musulunta a gida kuma ya ce biyo ni a mota mu zo in nuna ka, yanzu wane ya karɓi musulunci ku yi kabbara. To wannan zai sa ku gane ashe in ka yi abin alheri ya kamata ka zo ka faɗa kenan. To shi yasa sai ɗalibai sai su ɗauki wannan tarbiyyan. Wannan shi yasa ya kashe wa da yawa daga cikin malamai tarbiyyarsu, sai ya sa Ai a wurin malam wane suka koyi haka, su ma duk haka za su ci gaba don ba su ɗauka ma ba kyau ba. Saboda malamin da shi zai gaya maka ba kyau ɗin, kaga yana haka, to ta yaya za ka ɗauka ba kyau? Neman credit ka rinka mai da shi zuwa gare ka. Duk falala tana komawa ga Allah. Duk abin da Allah ya baka na ɗaukaka ko na samu ko na wani abu na alheri, ka ɗauke shi a matsayin ribar ƙafa ce, ba don shi kake yi ba. Idan Allah ya baka, ka karɓa in na alheri ne, sai ka gode wa Allah ya raba ka da jarabawar da take cikinsa. Akwai wanda a sanadiyar iliminsa Allah zai bashi ɗaukaka. Walau shi ina la rafa'nahu biha, in Allah ya so sai ya ɗaukaka mutum da ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Haka kaga ba kai kai ne ma ba, yarfa illa Allah ne ya ɗaga ka. Akwai wanda ta sanadiyar iliminsa zai arziki. Ana samun arziki ta hanyoyi da yawa. Ɗaya daga cikin hanyoyin samun arziki shine alhiba, mutum ya baka kyauta. Wani ta sanadiyar iliminsa, wani yana iya basa babban kyauta. Ko ai wata gasa mai girma mai daraja sai ya ci. Kaga saboda iliminsa ya samu, kuma sai ya zo masa jarin da Allah ya sa ya arziki, ba don shi ya nema ba. Wannan alhamdulillah. Wani saboda iliminsa zai sa ya tara mutane, duk inda ya faɗa Allah ba shi farin jini. Malam ya sani, ɗaya daga cikin malaman da muke son mu ga mun jingina kanmu da shi wajen tarbiya da akhlaq shine wannan Sheikh Muhammadul Mukhtar Shanqitin. Duk wani almajirin sai yana alfahari da a ce yau ka koyi hali irin na wannan, da alamar tawadu'u. Amma wallahi duk da haka, duk tawadu'unsa, Allah ba shi ɗaukakar da duk hasadan da kake yi da shi ba za ka samu irin wannan ba. Malamai da yawa sun yi faɗa da shi akan hasada, sun yi faɗa da shi ana ce ɗan bid'a ne, sun yi faɗa da shi akan, amma kullum ɗaukaka Allah yake ƙara bashi, kullum kuma shi ƙara ƙasƙantar da kansa yake yi. Abu kaɗan za ga ya fara kuka, abu kaɗan za ka ga alamar wane ne. Kuma kullum yana koya wa ɗalibai bayan an yi karatun fikihu kafin a tashi, yawanci sai an cika da magana akan tarbiyyar zuciya, tarbiyya ta gangan jiki, tarbiyya ta addini, ladabi, wane ne. Amma za ka ga bawan Allah nan zai tashi kafin ya isa inda takalminsa yake, mutanen da za su sumbace shi kawai, da za su suna neman taɓa hannunsa ko suna taɓa rigarsa, suna neman kusanci zuwa gare shi, saboda suna masa kyakkyawan zaton wannan malamin na Allah ne, sai su fi adadin waɗanda suke sauraron malamin da ke faɗa da shi, wanda za su rinka bin sa kawai. Mu ɗalibai yau da mu tsaya muna kallon irin wannan abun yana baka mamaki, amma kullum ba abin da Allah yake ƙara masa sai ɗaukaka. Haka zai zo ya zauna, ya naɗe ƙafarsa, ya ɗora ɗaya akan ɗaya, ya harɗe, ana karanta karatu. In ya fara zuba ilimi, wallahi sai ka ɗauka a cikin sahabbai ko cikin magabata kake, tsabar yanda yake zuba ilimi. Haka Allah ya bashi, amma yana fara magana zaka gane alamar wannan hasibtahu yakhsha Allah, zaka gane alamar tsoron Allah. Ba neman suna yake ba, ba neman ɗaukaka yake ba, haka kawai Allah ya bashi. Shine malamin da nake bada wani labari abin dariya akan kaina game da shi. Lokacin da na tafi Madina, sai na je na samu yana karantar da Umdatul Ahkam. Sai na je na saurari karatun Umdatul Ahkam. Da aka yi sharhin wani hadisi guda ɗaya, na je da aka yi wa ilimi kaca-kaca, na ce kai, sai na ɗebi ruwan Zamzam, sai na ce ya Allah ka bani ilimi irin na Malam Shakiɗi, sai na shanye Zamzam ne. Sai malam bayan an gama wannan sai ya ce to tunda na ɗan zo hutu zan muku daura, za mu fara karatun littafin Umdatul Fiqh. Wannan Umdatul Fiqh da ni aka fara. Sai aka zo aka fara Umdatul Fiqh daga gobe. Sai aka ja Bismillahir Rahmanir Rahim kadai. Sai malam ya fara sharhi akan Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi da karatu yadda ke ni, yadda ke ni, yadda ke ni. Sai na juya, sai na sake ɗiban Zamzam, na ce Allah karka ban irin wannan ilimin, ya mun yawa. Wallahi sai na sha Zamzam ɗin. Shi yasa na tsaya a haka a dakiki na. Saboda ni ina gani wannan ilimin wallahi ya fi ƙarfi na. Sharhin bismillah kawai na ji da muƙaddima akan ilimi Da adab na ɗalibin ilimi, da adab na malami, da muƙaddima akan fiqihu, duk a cikin bismillah. Na ce kai, wannan ya fi ƙarfinka ya Mansur. To wai ka gane cewa mutumin da ya yi saboda Allah fa ba zai hana shi samun abin da wani yake ƙoƙarin samu ba. Kai kana ƙoƙarin ka samu kuɗi da ilimi, kuma ka gama rayuwarka baka samu kuɗin ba fa. Kana ƙoƙarin ka samu ɗaukaka, sai ka gama kuma baka samu ba. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Sai in Allah ya ga dama ka samu. Wannan ko Allah yana iya ga dama ka samu ɗaukaka a duniya ko da kai kafiri ne ma. Haka ba ya ka bi ta dalilin ilimin addini ba ka samu, je ka nema ta wani wuri in ɗaukaka kake so. Amma a harkar addini kana iya tsayawa ka yi saboda Allah kuma ka samu ɗaukakar da wani yake ta ƙoƙari yana neman, kai kuma kyauta sai Allah ya baka. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa ita ɗaukaka da matsayi kar ka nema, idan Allah ya ga ka cancanta zai baka. Wani kuma wallahi ɗaukaka a wurinsa fitina ce, yana da ilimin, amma inda zai samu ɗaukaka ya samu shahara a cikin mutane, ilimin ba zai amfane shi ba, sai Allah ya bar shi da ‘yan ƙananan adadin ‘yan mutanensa, sai zama ya samu tsira a wurin Allah saboda yana da ikhlasi a kansu. Don haka kar ka nemi ka rinka ɗauka kamar Allah bai karɓa ba ne fa, ya ba a cika, a bai da alaƙa da wannan kwata-kwata, ya ba a sauraro na, ya suwa ne, a ba ruwanka da wane, shin Allah ya karɓa shine damuwarka. Sannan kai kuma da kake ɗalibi ka zo koyo tun farko, ka rinka jin cewa in kana neman ilimi saboda Allah kake so. Wannan shine awwalu manazilil ilm, kamar yadda Ibn Mubarak yake cewa. Yace ikhlasi da kyakkyawar niyya shine farkon abin da ake nema a wurin ɗalibin ilimi. Yace awwalul ilmi niyya, thumma al-istima', thumma al-fahm, thumma al-hifz, thumma al-amal, thumma an-nashr. Yace ilimi yana da matakai guda shida. Na farko daga cikin matakan shine kai kyakkyawar niyya tun lokacin da zaka fara zuwa makaranta. Akwai waɗanda za su samu matsala a cikin harkar neman ilimi da cikas tun daga neman, wasu kuma sai bayan sun samu matsala sai ta neman ta ina matsalar take. A'a, tun daga can ne ka sako, ka saki layi. Don haka yi ƙoƙari ka kyautata niyyarka a yau, idan yau ne ka fara neman ilimi. Yi ƙoƙari ka kyautata niyyarka a yau, idan jiya ka fara neman ilimi amma jiyar niyyar ba ta yi kyau ba. Yaya ake yin niyya mai kyau akan neman ilimi? Shine kana nema iliminka ya zama maka hanyar samun aljanna, ka yi aiki da shi. Sannan kana neman iliminka ya zama mai albarkan da zaka karantar da wani. Shi yasa aka tambayi Imamu Ahmad, ɗansa ya ce masa, aka tambaye shi dangane da ma'anar nagartar ilimi. Don ya ce al'ilmu la yusawihi shay'un idza saluhatin niyya. Idan niyyar mai ilimi tana da kyau, to ba wani aiki na ibada a duniya da zaka yi ka kai malami lada. Ba wani abin da zaka yi a duniya ka samu daraja irin wanda malamai suke samu. Ko me zaka yi ba a duniya? Ba ƙarshen abin da zaka yi mai lada a duniya shine ka yi ibada, ka yi sujada ba, wasjud waqtarib. To wallahi ka yi sujada, wanda ya kwana bai yi sujada ba yana harkar ilimi ko karantarwa ko koyo ya fi ka lada. So da kai idan ka yi, kai kake ta addu'a kana nema wa kanka. Amma mai neman ilimi duk duniya suna nema masa, suna masa addu'a a wurin Allah, ba sai ya nema da kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har kifin cikin ruwa yana maka addu'a. To ballantana mala'iku ‘yan amin. Dama in an yi suna su ce amin, wal mala'ikatu tu'ammin. To su suke addu'ar da kansu wa malamai. Ba addu'a kaɗai ba, wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Su shimfiɗa ma fuka-fukinsu suke yi, ka hau kai lokacin da kake neman ilimi ko kake hanyar zuwa neman ilimi. To kaga za su yi ta maka addu'a. Don haka ba abin da za ka yi a duniya ka samu daraja a wurin Allah kamar harkar ilimi. Amma fa in ya zama akwai ikhlasi. Haka Imamu Ahmad ya ce, idza saluhatin niyya. Sai aka ce mishi ma salahuha ya Aba Abdullah, mecece nagartar ilimi?
Sai ce an tanwiya bihi raf'al jahli an nafsika thumma an ghairi. Kai niyyar neman Allah ya baka abin da zaka kauda jahilci wa kanka, kai ka gyara kanka tukunna, thumma an ghairika, sannan wani. Kar ka fara neman ilimi fa don wasu, kana fara duba wata fa'ida ka gani, sai ka tuna a ina zan faɗi wannan fa'idar aji. A'a, fa'idar ya za ta maka aiki kai. Yana daga cikin laduban alamun ikhlasi, kana fara karanta wani tafsiri, kaga wata aya ta faɗi wani abu sai ka ji daɗi, ka fara tunanin yaushe za ka yi aiki da ita, ba yaushe za ka faɗa wa mutane su ji ba. Shine ce thumma an ghairika, kai ka fi damuwa da ka yi aiki da shi, sannan sai ka yi tunanin kuma ya za ka gaya wasu su ma su yi tarayya da kai akan alherin. Amma kar ka zama kai kana ta so kana ta gaya wa mutane, kai kuma baka yi amfani da shi ba. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Saboda haka duk wanda yake neman ɗaukaka a wurin Allah, to ya nema a wurin Allah da ikhlasi. Babu wata harka da za ta kawo maka ɗaukaka a wurin Allah kamar harkar ilimi. Da wannan ilimin ne ya sa Allah ya ɗaukaka Annabi Adamu akan mala'iku. Da wannan ilimin ne Allah ya ɗaukaka sauran annabawa akan mutanensu. Da wannan ilimin ne Allah yake ɗaukaka saura daga cikin bayin Allah cikin mabiya annabawa akan sauran al'ummominsu. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Saboda darajar ilimi anan, Allah ya faɗi kansa, sai ya faɗi mala'iku, kawai sai ya je ga malamai, bai ma faɗi annabawa ba, saboda da annabawan da sauran mutanen duk ta haɗiye su a cikin ulul ilm, saboda su ma annabawan suna cikin ulul ilm. Daraja ce mai girma ta yadda in dai Allah ya zo faɗan jerin masu daraja, sai ya faɗi annabawa kafin sauran. Fa'ula'ika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, kafin ƙasa wasu siddiqin, kafin ƙasa wasu salihin. Amma anan sai ya haɗa annabiyun, wasu siddiqun, wasu shuhada, wasu salihun, duk sai ya haɗa su a cikin ulul ilm. In dai masu ilimi ne, to su ne na uku da Allah yake nuna shaidar su ta kai ta zama shaida a tare da shaidar Allah cewa la ilaha illa huwa al-azizul hakim. To haka darajar ilimi tana da yawa jama'a. Don Allah kar mu sai da wannan darajar don duniya. Ɗaukaka da abin da yake wurin Allah ga mai harkar ilimi ta yi yawan da ka wadatu da ita, ba sai ka samu ɗaukakar da ke hannun mutane ba. Duk abin da ke hannun mutane ba za su iya baka abin da Allah zai biya ka ba. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi ba. Abin da yake wurin Allah shine zai wanzu. Abin da duk mutane suka baka mai karewa ne, nawa ma za su baka? Ko nawa suka baka zai kare, balle ma nawa za su baka. Yanzu in mutum ya ce zai amfani da ilimi ya ma nemi duniya, ana ma samun duniyar ne? Akwai wanda zai wautar da kansa a gaban 'yan siyasa da darajar ilimin da Allah ya bashi fa, amma sai zama duk wannan ilimin san akan siyasan wane ne. Sai ya gama kuma an ci siyasar, daga baya ka zo ka gaya za su kare da malamin. Ya gama amfani da shi, ya gama amfani da mumbarinsa, ya gama amfani da wurin darussansa, duk yanda ya sai ya juya karatun ya yi alaƙa da wane, ko ya yi condemning ɗin wane a matsayinsa na ɗan adawan wanda shi yake talla. Duk ya mai da karatunsa akan faɗa da wasu ko akan yabon wasu 'yan siyasa, amma la wanda ya yaban, wala wanda ya zagan, wane ne wanda zai yabe shi ko daga baya ya san masa wani abu bayan ya samu abin da yake so. Don haka kar mu mai da addinin Allah ya zama abun sayarwa. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ce kar ku sai da ayoyina don ku samu wani abu na tamanin duniya kaɗan.
Allah Ubangiji ya tsarkake mana zukatanmu, ya tsarkake mana ayyukanmu, ya tsarkake mana furuce-furucenmu da ƙudurce-ƙudurcenmu, ya karɓi ayyukanmu, ya kuma gafarta kurakuranmu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan nasiha ta ikhlasi wanda take buƙatan kullum a dinga maimaita mana ita, domin ita ne tushe na dukkan ayyukanmu gaba ɗaya na ibada. Da zarar an rasa ikhlasi, to komi da ka sani ya rushe maka kawai. Kuma babu wani abu da yake da daraja a wajen Allah subhanahu wataala sai wanda aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi tsakani da Allah. Ilimi abu ne mai daraja, amma darajansa tana tabbata idan kai don Allah. In ba don Allah kai ba, to ko da kai kana ganin ka samu wata daraja ko ɗaukaka, to a wajen Allah ta'ala ba wani abu ba ne. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine mai tsoron Allah. Manzala sama kuma ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalasa marra. Yana cewa tsoron Allah a zuciya yake, tsoron Allah a zuciya yake. Kaga babban tsoron Allah shine ikhlasi. Wa man yu'azzim sha'ir Allah fa inna min taqwal qulub. Taqwal qulub, tsoron Allah zuci shine ikhlasi, babban abin da ake nema kenan. Hafizul Hakam yana cewa al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Babu wani abun nema mai daraja sama da ilimi. Mai neman sa don Allah ya fi duk wani wanda yake tafiya bayan ƙasa daraja. To amma sai in ya zama don Allah kake neman sa. To haka duk sauran ibadun suke, duk wani abu na addini to yana samun gurbin zama ne a shari'ance idan an yi shi saboda Allah. Wani ya taj'al li wajhi Allahi khalisatan innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi wa man yakul li yaqula an-nasu yatlubuhu fa akhsir bi sabqatihi fi mawqifin nadam. So da ka sa niyya ita ce asasi a cikin dukkan abun da ka sa a gaba na ayyukan alkhairi. Nan ne abun zai dawwama, nan ne zai ɗore, nan ne zai zama mai albarka. Domin gini ba tabbata sai an yi foundation, sai da asasi sannan zai tabbata. To duk wanda yake neman sa ba don Allah ba, ko yake yin abu na addini ba don Allah ba, ya ce mamakin asaran sa ranan da za a tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya azurta mu da ikhlasi da kuma tsoron Allah. Akwai tambayoyi. Dokta, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan nasiha. Na ga za mu cika ta sauran lokutan da tambayoyi insha Allah. Tambaya ta farko ya ce ya halatta ne in kana cin abinci da wani ka ci gabansa?
Allah ba ran amsa tambayoyin ba. Na rantse da Allah ba ran amsa ba.
To, ba daga cikin laduban cin abinci a ce wai ka ce ainihin gaban wani. Manzala sassama ya ci abinci da Amru bin Salam. Agwala ne a gidansa, yake ce masa kul bi yamini abu na sam ya gulami ya gulamu sammi Allah wa kul bi yamini ko kul mimma yalika. Ya kai yaro, in zaka ci abinci kai bismillah. Sannan kuma wato ka ci gabanka, kuma ka ci da hannun damanka. To kaga ladabi shine ka ci gabanka. Ka ci gaban wani zaka bata masa gabansa. Ba Amru bin Salama ba ne, Amru dai kawai, wato dan abun nan, dan Ummu Salama. To wannan yana nuna laduba na cin abinci, cewa in zaka ci ka ci gabanka. To amma karantarwa ta manzala sassama ta nuna idan abincin kala-kala ne, to ya halatta ka ci gaban wani. Misali yanzu shinkafa ne da nama, sai aka je aka jibge naman a gaban wani, kai ba nama a gabanka. To na ya ce ka ci gaban ka kawai, kaga an kware ka yi. Saboda haka kamar yadda Fulani suke cewa jungo layol, sai hannun ka dan zagaya sai ka dan haɗa da naman kai ma, ba hana ka ba a nan. Saboda haka hannun ka zai kai. Haka nan in akwai doya da shinkafa, za ka ɗan doyan yana ta can, za ka ɗan iya gangaro da shi ta gaban ka kaci. Manzala sama ya ci abinci kuma ya bibiyi wasu abubuwa wanda suke Wato sun bambanta da sauran wato asalin abinci. To wannan shine, amma in abinci kala ɗaya ne, to me na cin gaban wani kuma? Ai haɗama ne wannan da dagula abinci. Saboda haka sai ka ci iya gaban ka kawai. Wannan shine amsan wannan tambaya da dokta yake amsa. Sai kuma abun nan, wai shi yana tambaya ne, shin wai haramun ne ka saki mace da ciki? Ya ji wani malami yana cewa ba a sakan mace in tana da ciki. To gaskiya ni wannan mutumin fa ban ɗauke shi malami ba, don yana da kwaɓa da yawa. In ka ji abubuwan da yake yi fa, abun ya wuce hankali fa. Don wannan ɗin ya faɗi abun da kawai kowa ya san ba haka ba ne ma, shi yasa ya bayyana. Amma in ka ji yana faɗan wasu abubuwa kuma ana sa shi a social media sosai, ƙarya da abubuwa wanda suke na jahilci, amma kuma an ɗauke shi wai shi babban malami ne. Da batsa kuma, abubuwa na batsa. So duka wannan alamun tashin alkiyama ne. Mutumin da yake jahili bai da tsoron Allah kuma a ɗauke shi wai shehi ne, ana ganin kaman wai wani babban malami ne ko babban shehi, shi har albarkansa ma wasu suke nema, kuma alhalin ba abin da ya sani, daƙiƙi ne, wallahi daƙiƙi ne. So wannan duk alamun ya tashi alkiyama. Dama manzo sama ya faɗa mana a ƙarshe, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, ولكن يقبض العلماء، يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا من غير علم فضلوا وأضلوا. Allah baya ƙwace ilimi, baya ɗauke ilimi da ƙwace shi daga zukatan wato ainihin bayinsa ko malamai. Kana malamin kai bacci ka tashi kawai ka ji ka zama jahili, Allah bai zai haka ba. Amma yana karɓan ilimi da karɓan malamin. In wannan ya rasu to bara a samu kamansa ba, wannan haka har a waye gari jahilai ma su zama malamai, sai a ɗauke su su ne shugabanni, su ne shehunai, su ne malamai. An tambaye su su ba da fatawa, su ɓata su ɓatar, su ɓata su ɓatar. Duk mutumin da zai ce wai mace mai ciki ba a sakinta, haramun ne sakinta, kuma in an sake ta ma bai yiwu ba sakin, ai kaga wannan jahili ne, jahili ne. To amma kuma an ɗauke shi malami ne. To na ga malamin mu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya masa raddi, kuma bidiyon short bidiyon ya yi yawo ƙwarai da gaske. So wannan ba matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta ba, kuma matsala ce wanda Ƙur'ani ya yi bayani a kai da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, duk sun faɗi yadda mace mai idda, mace mai ciki in an sake ta ya za ta yi ta yi idda. Wa ulatul a'mali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Bayan da za a yi a ce sakin bai yiwu ba kuma a ce wai in an sake ta ga yadda za ta yi idda. Wannan magana ce ta jahilci kawai, magana ce ta wato ainihin jahilci. To wannan kuma yana cewa ni matata ce sai na ga tana shafa irin man nan, sai na ga jikinta ya canja kuma ya yi laushi. To sai na fahimci irin wannan man take shafawa jikinta yana haske. Me yake nufi kenan? Bleaching kenan. To sai na hana ta shafawa. To sai ta daina kuma sai jikinta ya zo yana ta baki, yana ta baki. Yace in na fita waje kuma na ga 'yan mata wanda suka yi kwalliya sai su dinga bani sha'awa. Sai in ga suna burge suna bani sha'awa. To yanzu malam ya halatta in ce ta ci gaba da shafa irin wannan man saboda ya ɗauke hankalina daga kallon irin wayancan matan? To kuma na ji a karatuttukan ku kuna cewa wai haramun ne mace ta canja halittanta ta shafa irin wannan mai. To haramci dai yana nan, ba za ka iya ɗauke haramci ba, domin taghayyiru khalqillahi ne, canja halittan Allah ne. To za ka canja halittan Allah haramun ne, tana baƙa ta shafa wani mai ta dawo fara. Amma kai kuma Allah ne ya jarrabe ka, kuma sai ka yi da gaske ka ci jarrabawa. Ƙila lokacin da take yi ta yi maka kyau, yanzu kuma da ta bari kaga shi matsalan bilicin kenan, an bar shi kuma sai fata ta zama wata iri. Maimakon ma ta koma inda take a da, a'a sai ta ƙara muni. To kaga shikenan sai Allah ya jarrabe ka kuma in ka je kaga wasu kuma sai su burge ka. To ka ji tsoron Allah. Allah ta'ala in ya haramta abu baka da wani abu kuma kai da zaka ce wai a kai ba za ka bari ba ko wani abu. Allah ne ya jarrabe ta ko ya jarrabe ka, sai shaidan yake sa maka wani ra'ayi don ka dawo daga wancan tsoron Allah ne ya sa ka hana ta. Yanzu kuma shaidan yana maka ai in ba haka ba ba za ta yi kyau ba.
To shikenan sai ka dawo kuma ta ci gaba da hakan. Alhalin hakan din ma kuma ko da ta ci gaba da yi nan gaba kuma fatan ta sai ya zo ya lalace, ko da bata daina shafawa ba, sai ta zama wani abu daban. To ka ji tsoron Allah, ka hana matarka irin wannan lalacewan fatan ta. In akwai wani abu da za a zo a shafa wannan ciwo ciwon ya tafi, ko fatan ta ya dawo kamar yadda yake da, babu laifi domin ciwo ne. In ko babu, sai dai ka yi haƙuri a haka kawai, babu yadda ka iya. Su kuma sauran 'yan matan, Allah ta'ala ya baka doka cewa ka ɗauke idonka ka daina kallon su. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. So haka dole ka rintse idonka. Ko me ta zama, in dai baka rintse idonka ba kana kallo, sai ka kalli matan da ta fita ka kyau, kuma sai sun zame maka fitina. So da haka ka ji tsoron Allah, ka tsaya akan abin da kake a kansa na tsawatarwa daga abin da yake wanda yake shine haramun. Ah, to shi wannan yana cewa wai malam don Allah ina son ka yin bayani akan ikhlasi. Me yake so a gaya masa? Eh?
Wanda ka faɗan nan shi kenan.
To ikhlasi ai shine yin abu don Allah. An riga a cikin bayanan da duk ba abin da bai fito mu. Duk abin da za ka yi na ibada ka yi shi don Allah. Malam har ya yi bayani ba don samun wani abun duniya ko don samun ɗaukakan duniya ba. Ya zama don Allah za ka yi shi. To gaskiya wannan tambayoyin ba za mu shirya da su ba, don wani rubutun sai na nitsu nake gane me ma aka rubuta shi yasa wasu da ban gane ba ma na tattara su kawai na ajiye su. Wannan yana magana malam wanda same hukuncin sallah wanda ya kamu da cutar sanyi yana ɓata masa wato ainihin wandonsa. Kaga ya zama salisul mazi kenan ko salisul mani, ya kamu da ciwon sanyi, wato mani yana zuba masa koyaushe ko mazi, wani farin ruwa yana fita masa. Sai dai ba yankewa shikenan ya zama lalura. Haka za ka yi sallah sai kai alwala, ya zama cuta kawai. In dai maciccin mani ne ko ba sha'awa yana fita, wannan ko wankan janaba ba a masa. Kuma galibi masu istimna'i su suke kamuwa da irin waɗannan abubuwa ne, masu biyawa kansu buƙata. Saboda haka sai ya nemi magani, ya ci gaba da neman magani. Matukar abun yana zuba baya tsayuwa, to ai ya zama lalura, haka za ka yi sallah. Wannan me hukuncin nan a caba da yake kai wato fasinja coci? In dai ka san coci zai je, kar ka kai shi don ka taimaka masa, zai je ce Allah uku ne a waje, za a zagi Allah a coci ne. In ka tabbata coci zai tafi, to kada ka kai shi. To ina ganin kaman za mu tsaya a nan. Malam, waccan tambayan a me ban gane me yake nufi ba ne.
Wai yana so a yi masa bayani akan hukuncin forex trading ne da cryptocurrency.
Eh, to wannan ai mun sha bayani irin wa'annan abubuwan. Saboda haka duk abin da yake ma'adum ne, haramun ne a sai da shi, shine bai'ul ma'adum. Abun da babu kawai za a zo a sa maka shi a wallet ɗinka, abun nan a internet za ka saye shi, za ka sai da shi, kuma ba za a iya miƙa maka shi ba, kai ma ba za ka iya miƙa shi ba. Wannan shi ake cewa bai'ul ma'adum. Manzo sama na ha an bai'il gharari, ya hana cinikin garari. Shi yasa daga cikin shuruɗin ciniki duk abin da za a sayar an yakuna maqduran ala taslimi, ya zama za a iya miƙa shi. Duk abin da ba za a miƙa shi ba to garari ya shiga cikinsa. Saboda haka kana sayan abun da babu ne, kuma kana sai da abun da babu shi. Wannan kuma garari ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya hana. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mu samu sana'a wanda take babu wato ainihin shakka a cikinta. Na'am. To, wannan bawan Allah da ya musulunta an sa masa suna Usman, muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da shi akan addinin musulunci. Amma ana tambaya nawa zai iya shigowa, ya shigo mutane su gan shi, kila wanda za su kasancewa ba musulmi ba ne, to yanzu kuma ya zama musulmi ko da baka san sunansa ba, kuma sunansa Usman. Yanzu yayi wanka yayi sallar magariba, kuma insha Allah za mu yi sallar isha da shi. Ya riga ya karɓi addinin musulunci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya tabbatar da shi akan wato ainihin addinin musulunci ne. Kuma irin wannan muna ƙara nasiha dukkan wanda ya musulunta ya ƙoƙari ya ga ya fahimci addini, waɗanda suka kawo shi suke tare da shi su yi ƙoƙarin fahimtar da shi addini, suna jawo shi inda ake karatu Har ya samu wato ainihin ilimi, wato ya zama yana bauta Allah ta'ala a bisa basira, ya san yadda ake ibadan, kuma imaninsa ya ƙara tabbata. Saboda idan wasu da yawa idan sun musulunta din, saboda rashin waɗanda suke kula da addinin su, sai kaga wato suna zama wani iri daban kuma. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da shi. Gashi nan shine Usman, wanda ya riga ya karɓi kalmar shahada, musulmi ne, wanda ya san shi ba a musulmi ba, to yanzu ya zama musulmi. Kuma ya ba da kissa, ya ce shi ya yi mafarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma tun da ya mafarkinsa ya je yana son ya musulunta, ya kasa gane kansa, sai ga cewa ba abin da zai yi face ya musulunta. Saboda haka ya ce ba wani ne zai masa wa'azi ko nasiha ba, mafarki ne yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zama sababin musuluntansa. To muna fata Ubangiji ta'ala ya tabbatar da shi akan addinin musulunci, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmi gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Shikenan, je ka zauna. To wane ne akwai marar lafiya? To Malam Isa bai da lafiya, a sa cikin addu'o'i, Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Dr. Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan ziyara ta zumunci da kuma karatun da aka mana. Ubangiji ta'ala ya sa a mizani na kyawun ayyuka. Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu addini. Ubangiji ta'ala ya sa mu tsira duniya da kiyama. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتي عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.